Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawa don samun sababbin wato shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Mai sauraro, jerin matayen ƙungiyar Kannywood wanda suka fi kowanne kuɗi a cikinsu, tare da ta yadda suke samun kuɗin kuma da ta yadda suke amfani da su. Wasu suna samun su ne ta hanya mai kyau, wasu kuma tare da suke samun su a hanya mara kyau. To muna tare da cikakken bidiyon da gaba ɗaya da batun yadda suke samun kuɗin su. Kafin bidiyon, mai sauraro, dan saruwan nan yanzu yanzu.
Tashar Arewa Unity TV, tashar zamani domin 'yan zamani. Domin samun zababan labarai da huɗu gudu zuwa ga wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Unity TV. To mai sauraro, samu guri ka zo na ka kunnuwanka, ga cikakken batun yana zuwa. Mun gode.
So mai sauraro, barkanmu da dawowa, barkanmu da mu da ku da sake saduwa a cikin wannan rana ta mai albarka. Labarai da mudumin su kamar dai kullum yadda wannan tasha ta mu ta kudu saba kawo muku zafafan labarai. To ma wannan tasha ta mu ta ku mai albarka mai suna Arewa Unity TV ta leƙa wani zazzafan batu ne na jerin matayen Kannywood wanda suka fi kowanne kuɗi a cikin su. To mai sauraro, muna da cikakken batun a wannan tasha ta mai albarka. To amma kafin mu je ga batun kai tsaye, muna da yan makala ta musamman zuwa gare mu. Sauraro, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mun gudu kallon sa mai albarka mai suna Arewa Unity TV. Ga cikakken batun kai tsaye. Mun gode, mai sauraro. To mai sauraro, barkanmu da ku da sake saduwa a cikin wannan rata mai albarka. Yayin da jaruma Hadiza Gabon ita ce ta farko a cikin ƙungiyar Kannywood da kowace kuɗi a cikin su, yayin da mabiyarta ita ce jaruma Rahama Sadau wadda ke zaune a ƙasar waje tana kasuwanci, yayin da ita ma bayan ta akwai wata baiwa Allah wadda sunanta ya ɗauke min aka. To amma bar mu je ga na gaba, wato Nafisa Abdullahi, wadda ita ce ta huɗu a cikin wannan jarumai mata na ƙungiyar Kannywood wadda suka fi kowanne kuɗi daga cikin su. Kuma kowanne daga cikin jarumai suna siyar sayarwa ne don ganin sun tara halal. Mun gode da kallon wani shaka mai albarka mai suna Arewa Unity TV.